Wa yake ta wani ado, wa yake ta kwalliya, ana ta abin da za a ci.
Yanayin rayuwa baya daga cikin uzurin da zai hana mace ta dan kula da kanta. Baya daga cikin ɗabi'an namiji.
In ya ji wari ya faɗa miki?
Ya ce miki kina wari.
Dan me yasa in ya ji ba zai ce miki kina wari ba, Hajiya? Me a cikin in ya ji?
Dan me yasa ke ba za ki ƙi yin warin ba kar ya ji?
Kin san me? Akwai matan da wata irin kin dan fito a kicin.
Ya kamata ita macen ta dinga tambayar kanta.
Shi ba zai yi magana ba?
Yawancin maza, a yi haƙuri, hukunci suka iya, ba su iya gyara ba.
Akwai maza 'yan kwalisa gaskiya, akwai masu ado wanda ko ba kya so kina ganin su zaki ce wannan ya san wanka ko ta ko kin gane ya iya shiga.
Komai ana masa ado da kwalliya.
Kamar me da me?
Kamar magana, kamar tafiya, kamar gashi.
Wa ya kamata ya ga adonki idan budurwa ne? Wa ya kamata ya dace saurayi ya ga adonta?
Ai da budurwa da mata aure a addini, in dai sun balaga, hukuncin su ɗaya. Shi abin da namiji ya ɗauka kuma haka ya kamata ya zama. Mace ta san komai, ta iya komai, ta yi komai.
So zai iya yiwa mace tana da ado amma na bata da kwalliya.
Ba ta da kwalliya.
Zai iya yiwa tana da kwalliya kuma ba ta da ado.
Ba ta da ado.
Ni na ina da ado amma na bani da kwalliya.
Tunda ba.
Ke wanne ke?